Na 18. Ta fahimci hatta wayarta idan ta yi kira ko aka kira ta, shi ma tana zuwa cikin tashi wayar. Sai ma ta rasa ina za ta kama ta ji daɗi, gashi ƙiri-ƙiri ya kulle ƙofar gate, ya ma sallami mai gadi da kuɗi masu yawa wai ya je ya huta zai neme sa. Ya yi magana da manaja na kamfaninta da wayarta cewar a ci gaba da al'amura, shi da madan sun yi tafiya zuwa Lagos honeymoon. A haka suka kwashe sati ɗaya a gida, babu wani ci gaba sai na tafka rikici da masifa. Kowa kuma ya ƙi zuwa gidan sakamakon bin duk wanda ya san zai iya neman ta a waya ya tura masa text message cewa sun tafi honeymoon, sannan ya kashe wayar ma gaba ɗaya. Ta yi masifar, ta yi zagin, ta yi kurarin, amma ya ƙi bata wayar. Ta nema iya nema amma ta kasa gano a inda ya ɓoye. Shi kuma wayar hannunsa babu ma wanda ya san layin sai iyayensa kawai, balle wani ya kira shi ya san suna gari. Tun Kainat na ɗaukar al'amarin wasa har ta fahimci ya fi ƙarfin wasan fa. Yaron nan da gaske yake shirin mata ɗibar albarka yake da gaske. A yau suna cikin rikici ta mare sa ya rama. A take dambe ya kaure a tsakaninsu. Sai dai ƙarfin mace da namiji ba ɗaya ba. Ya bubbuge ta dan da Fik dai akwai zuciyar banza. Sannan duk da ƙananan shekarun nan nashi baya ƙaunar raini. Kowa ya sani tun ma bai kai haka ba. Ita ma dai ta samu nasarar ƙwala masa plate a goshi har ta ji masa ciwo. Hakan ya sa shi nufar bayi domin wanke jini ba tare da ya lura da wayarsa da ta faɗi ƙasa ba. Yana shiga kira na shigowa. Don haka Kainat ta ɗauki wayar da sauri. A mamakinta sai ta ga mamansa ce. A take zuciyarta ta ba ta shawarar ɗagawa. Don ta fara zargin lallai uwar tasa ta san komai da ke faruwa. Tunda ita kaɗai ce ke kiransa a layin nan sai babansa. Ɗakin da Khadija ta zauna ta shiga, ta maida ta kulle ƙofar. Sannan ta ɗaga wayar tana gab da tsinkewa. Tana kai ta kunne. Maman Dafiq na kwaɗa sallama. Abubuwa sun rincaɓe sosai a gidan su Khadija yau ɗin nan. Don har dare an hana su ko ganin baba. Sai da Zura da ta ga ba su da wata mafita, ta yi kiran saurayinta da za ta aura. Hankali tashe ya zo station ɗin. Abinka da mai kuɗi a hannu. Cikin ƙanƙanin lokaci da ya ga DPO aka ba su baba. Sai dai zuwa safe za su koma da shi. Wai za a tura su kotu. Don laifin bin mutum da makami ba abu ne na wasa ba. Tunda mutane da yawa sun shaida hakan a cikin anguwa. Shi ma kuma baban bai Musa ba. Kusan ƙarfe 2:30 na dare suka dawo gidan. Idan ka ga Khadija a wannan lokacin, dole ne ka tausaya mata. Idanuwanta sun yi masifar kumbura saboda kuka. Gaba ɗaya ta gama fita a hayyacinta fiye da kowa na gidan. Tun da suka shigo ta zube a gaban baba kawai. Tana kuka da roƙon don Allah su yafe mata. Ba su baban kaɗai ba, hatta da ‘yan uwanta roƙonsu ta dinga yi akan su yafe mata, duk laifinta ne. Duk a dalilinta ne komai ke faruwa. Babu wanda dai ya iya ce mata komai. Sai maƙwabcinsu da ake ta kai kawo da shi ya ce su je su kwanta. Da safe ko ma menene a yi. Yanzu dare ya yi. Baba na buƙatar hutu. Dole duk suka shige ɗaki. Sai dai sam Khadija ta kasa barci. Daga ƙarshe ta fito ta ɗaura alwala, ta shimfiɗa ɗan kwalinta a nan baranda. Ita kaɗai a tsakar gida. Ta fuskanci Ubangiji mai share kukan masu kuka, mai jin roƙon bayi da rahamarsa da jin ƙansa. Yadda take jero addu'o'i da magiyar neman gafara a gurin Ubangiji cikin harshen Larabci a cikin sujjada ɗinta ya jawo hankalin baba da ya kasa barcin shi ma. Tsaye a jikin ƙofa kawai yana kallon ta. Shi shaida ne duk cikin yaransa Khadija ta daban ce a fagen ilimi da ƙarancin kwaramniya. Tana da kaifin basira matuƙa, duk da su ma sauran na da ƙoƙari, amma tata basirar daban ce. Sai gashi ƙaddara da son zuciya ya ɗebe ta aikata abin da ta aikata. Dan Allah shi ne shaidarsa. Ya yi iya ƙoƙarinsa a kan Khadija, haka ma mahaifiyarsu. Sun bi duk hanyar da ta dace matsayinsu na iyaye domin dawo da ita hankalinta. Nasiha, lallashi, kurari, matsayinsu na iyaye duk sun yi.
Amma duk da haka ba su ci nasara ba. Ba kuma kowa zai fahimci ƙoƙarinsu ba. Wasu ma kallon su ne masu kuskure suke yi. Khadija da bata san da ana kallon ta ba, kuka take sosai. Bayan idar da sallah tana addu'a da roƙon Allah gafara. Da fatan ya ɗauki ranta a tsakankanin nan, ya kuma saka iyayenta su yafe mata, ko da bayan ranta ne. Ya wanke ta daga aibatatan da Dafiq ya yi a idon al'umma. Ta jima tana addu'a a nan ma kafin ta yi yunƙurin miƙewa tana layi. Dan ta gama yanke shawarar abin da zuciyarta ke ayyana mata. Daga baba har mama da ke bayansa, tana hawayen tausayin 'yar tata. Binta da kallo suka yi. Ganin ta nufi rijiyarsu gadan-gadan ya sa baba zabura cikin jan ƙafarsa da bai iya takawa. Tuni mama ta rufa masa baya. Da ƙyar ya iya kaiwa daidai Khadija ta tafi gaba ɗayanta za ta afka kanta a rijiyar. Wani irin fisgo ta baba ya yi, ya rungume a jikinsa da ke rawa. Hawaye masu zafi na kubce masa. Mama ma ta haɗa su duka biyun ta rungume ita ma tana mai fashewa da kuka. Sai ga Ni'ima da Zuhura da ashe su ma dai ba barcin suke ba. A guje su ma suka rungume iyayen nasu. Baba, don Allah ku bar ni na faɗa. Ku yafe min kuma don girman Allah. Na san na cutar da ku. Kun haife ni, kun raine ni cikin kyakkyawar kulawa da nagarta da bajinta irin ta jaruman iyaye da duk ɗa nagari zai so samu a duniya. Amma son zuciya da wata baƙar soyayya mara amfani da amfanarwa ta ruɗe ni na bijire muku. Kaicona ni Khadija. Kaico da haihuwar ɗiya irina. Wallahi mama, na ga illar saɓa ma iyaye. Na ga illar ƙuntata zuciyar iyaye. Ina ma a ce jiya za ta iya dawowa a duniyata. Da na goge da shafe abubuwan da na aikata a gare ku. Sai dai kaicona, hakan ba zai taɓa kasancewa ba. Na riga na ɓata sunana. Na goga muku baƙin fentin da ba zai taɓa gogewa a tarihin wannan gida ba. Don Allah baba, mama, ‘yan uwana, ku yafe min. Ku bar ni na faɗa cikin rijiyar nan. Maybe idan na mutu ba a ganina, ba za a sake tuna muku da abin da na aikata ba. Balle a aibanta ku da wanda ban aikata ba. Wallahi gara na mutu. Gwara a ce mutuwar na yi. Ko baba? Muna son ganin ki a raye, Anty Khadija. Don Allah ki daina faɗar za ki kashe kanki. Muna son ki, muna son ki sosai. Zura ce ta faɗa cikin kuka da sake ƙanƙame hannun Khadija da ta kamo. Ɗagowa ta da sauri tana girgiza ma Zuhura kai. Sai dai kafin ta ce wani abu, Baba ya dakatar da ita ta hanyar ɗaura yatsarsa a kan lip ɗinta ya ce, "Shh, ya isa haka. Ku zaunar da ni, kun san yanzu babanku babu ƙafa." Da sauri suka kankama shi zuwa baranda. Na'ima ta kawo tabarma da sauri ta shimfiɗa masa. Duk zama suka yi shiru, sai Khadija da ke durƙushe a gabansu ta kama kunnuwanta har yanzu tana hawaye. Kusan kallon mintuna 3 baba ya mata kafin ya ce, "Ba mu labarin me ya faru kika iya barin mu Khadija? Me ya faru inda kuka je? Ya aka yi Rafiq ya dawo ga iyayensa bayan watanni barin ku gida? Amma ke mace ki ma kasa hakan. Da gaske ne Rafiq ya jima da sakin ki kika tafi wani waje daban saboda tsoron kar ki dawo gare mu ai miki dariya?" Sam ba haka ba ne baba. Wallahi ba haka ba ne. Allah kuma shine shaidata. Duk abin da zan faɗa muku shine gaskiya. Sannan ina da shaidu akan abin da zan faɗa muku tun daga wanda ya ɗaura aurenmu har zuwa inda muka zauna da dalilin farkawata a baccin kuskuren bijire muku na dawo gida. Duk da wallahi tun da na bar ku ban taɓa jin salamar haka ba a raina. Kawai ina dannewa ne don kar na ma Rafiq laifi a wautata da son zuciya. Amma kullum a cikin mafarkinku nake. Nakan yi kuka a ɓoye da jin kamar na dawo na ba ku haƙuri. Sai dai ina jin tsoro. Ni burina da nawa hangen shine idan na haihu zan zo muku da 'ya'yan. Maybe ku yafe min kuskure na. Sai kuma aka samu akasin hakan. Abin da nake burin ya zamar min jagoran zuwa gare ku ya gagara samuwar. Tsaf ta ba su labarin komai da ya faru tun daga ran da suka bar gida har ɗaura aurensu zuwa samuwar cikinta da ya ta zubewa da ma daina samuwarsa duka. Shigowar al'amarin Kainat da ya zame mata wata fitila da ta haska mata hanya a yanzu. Turke Dafiq da ta yi da dukan da ya mata zuwa tsintar kanta da ta yi a titi bayan Allahn da suka kawo ta gida suka taimake ta.
Komai bata ɓoye musu ba. Duk dauriyar Baba sai da ya ji hawaye sun cika masa ido. Sai dai kiran sallar asubahi da aka fara ya saka su kasa cewa komai. Dole duk suka miƙe domin ɗaura alwala, kamar yadda baban ya ba su umarni. Kasa haƙuri mama ta yi don tana tsoron shiga ɗaki Khadija ta sake tunanin jefa kanta a rijiya. A nan baranda ta shimfiɗa sallaya domin yin tata sallar, yayin da su kuma suke cikin ɗakinsu. Baba da Kamal su ma sun fice masallaci. Maman Dafiq da ta rangaɗa sallama a waya ba tare da jiran Dafiq ya amsa ba, ta ci gaba da maganarta. A kufule Kainat na sauraron ta. Duk inda kake ka zo gida gobe. Don wannan shegiyar yarinyar da ka jajibar mana a cikin zuriyarmu ta dawo gida ta ce ƙarya kake, ba ku rabu da juna ba. Hasali ma raunukan da ta dawo da su a jikinta na duka kai ne ka mata su, ka kuma zubar mata da ciki. To na dai taƙaice maka zance, yanzu haka na sa an kulle ubanta saboda ya sa ‘'yan uwanta biyo ni da makamai wai su kashe ni. Don haka ka zo maza, muna neman ka ni da babanka. Don wannan sharrin da ta yi maka sai an zauna kotu. Wallahi ba za mu yarda ba. Kama taho da matarka 'yar arziki irin albarka. Don ta maka shaidar ita ce matarka a yanzu ba shegiyar ba. Ato, sai kai azamar tahowa. If ta yanke wayar tsabar bala'i da ke cinta. Ba ma ta gama tantance da wa take wayar ba. Har ga Allah, Kainat ta razana da mamakin wai Khadija na gidansu Kano. To yaya ma aka yi ta iya tafiya a wannan yanayin? Wa ma ya bata kuɗin motar tafiyar to? Ko da yake ita meye nata a ciki? Ai wannan wata dama ce ita ma gare ta da za ta jijjiga rayuwar Dafiq. Murmushi mai ƙayatarwa ta saki tare da saka wata namba ta tura text message. Tana turawa ta goge shi akan wayar. Tana sakin wani lalataccen murmushi. Kafin a fili ta furta, "Yaro mu zuba ni da kai. Ni da kai ɗan halak ka fasa. Don cuta ce ta ɗau cuta." Daga haka ta fita a ɗakin. Wayar ta maida inda ya bata ta haura sama ita ma. Kamar yadda jami'an tsaro suka buƙata, an maida Baba police station. Sai dai yanzu ba a kulle sa ba. An dai shirin miƙa su kotu ne. An gama komai. Suna shirin barin station ɗin ne sai ga wani maƙwabcinsu da baƙi a mota. DPO ya ba da umarnin a shigo da su. Shi dai Baba ko da suka shigo kallon rashin sani yake musu. Sai da Khadija da kanta ke ƙasa tana hawaye. Ta ɗago ne cikin zabura ta ce, "Baba Hakimi, Baba Harɗo, Anti Mariya." Murmushi duk suke mata, yayin da Anti Mariya ta buɗe hannu alamar ta zo gare ta. Babu musu Khadija ta je ta shige jikinta tana kuka mai ban tausayi. Sun jima a haka sannan suka kai zaune bisa umarnin DPO. Daga haka aka fara gaggaisawa. Iyayen Dafiq dai na ta harare-harare tunda su ma ba su san su Baba Hakimi ba. A zahiri sai dai a labari wajen Dafiq. Shi kuma ba wai ya taɓa zama ba ne wajen sanar musu komai akan alkhairin su Baba Hakimi gare su. Bayan an lafa da gaishe-gaishe, Baba Hakimi ya sanar musu shi wane ne da dalilin zuwan sa nan ɗin. A jiya da dare, wani yaro ya same mu da zance akan Khadija da mijinta. Al'amarin ya ba mu mamaki, don ba mu san me ke faruwa ba. Duk da kuwa suna ƙarƙashin kulawarmu ne. Da farko zan fara da ba ma iyayensu haƙuri akan kasa maido su gida tun a lokacin da suka zo gare mu kan mu ɗaura musu aure. Mun yi hakan ne saboda gudun kada mu dawo da su su sake wani takun guduwa, tunda sun ƙudiri aniyar hakan. Dan ɗan yau ka haife sa ne, baka haifi halinsa ba. Shi yasa na ɗaura musu auren, na kuma katange su a kusa da ni. Duk da nakan ba su shawara ko za su koma ɗin, amma su ce ba yanzu ba. Na bar su ne har zuwa lokacin da za su ji babu wannan zaƙin soyayyar da ke ɗibar su ta ƙuruciya. Za su fi sanin muhimmanci da martabar kuskuren da suka tafka fiye da su dawo a sanda suke jin zaƙin soyayya. Tabbas gaskiya ne, Khadija matar Dafiq ce, kuma ni shaida ne da mutuncin da ta je gare shi, kamar yadda iyalina suka sanar da ni. Hakan ya ƙara ma bani ƙwarin gwiwar rungumar su, don na fahimci wautar ƙuruciya da son zuciya irin ta yaranmu na yanzu ya fisgo su aikata abin da suka aikata. Amma alhamdulillah, tunda ma aure suka yi tunanin su yi ba wai wata masha'a ba, kamar yadda wasu yaran kan yi domin neman mafita.
Tsaf ya kwashe komai ya sanar musu, tamkar yadda Khadija ta faɗa a gaban su Baba, ta kuma sake maimaitawa a gaban DPO yanzu babu jimawa. Tunda Baba Hakimi ya fara magana, babu abin da Baba ke saki sai ajiyar zuciya. Sake samun nutsuwa. Yayin da iyayen Dafiq suka birkice da borin wai ƙarya ne, duk shiri ne. Da haka a take suka yi kiran Dafiq a waya suka sanar masa. Lokacin da kiran ya shigo masa, yana gida kwance a falo. Don gama sa'insarsa da Kainat kenan, ta dinga masa dariya da faɗin ya gama da matsalar gabansa, sannan ya zo su ɗaura daga inda suka tsaya. Ta shigewarta, shi ne ya kwanta a wajen yana tunani da nazarin son gano inda maganar ta dosa. Kamar ba zai ɗauki kiran ba, sai kuma ya ɗaga. Jin abin da mahaifinsa ke faɗa, kaɗan ya rage ya wantsulo ƙasa daga kujerar. Bai ma san ya lailayo wata bagidajiyar ashariya ba da faɗin, "Baba Hakimi tare da Khadija a Kano?" Kafin baban nashi ya bashi amsa, DPO ya amshe wayar. Cikin bada umarni ya ce ya zo Kano, suna buƙatar ganinsa daga nan zuwa gobe. Zai kuma riƙe iyayensa a station ɗin har sai ya zo. Bai jira cewarsa ba ya yanke kiran. Matuƙar tashin hankali Dafiq ya shiga kuwa. Duk ya wani gigice da ruɗewa, kamar wanda ya zare, kuma shi a karan kanshi ba ma zai iya faɗin abin da ya saka shi ruɗewar ba ma. Don bai taɓa hasashe ko tsammanin Khadija za ta iya sanar wa su Baba Hakimi abin da ke faruwa ba. Balle komawa gida a wannan halin. Sakamakon imani da ya yi da ɗimbin soyayya da take masa. Kamar yadda na yi alƙawarin sanar muku wace ce ni. Sunana shine Alima, kamar yadda kuka sani. Sai dai ni ba mutum ba ce kamar yadda kuke tunani. Babu wanda bai yi zaburar firgita ba a ɗakin. Ita ko cikin rashin damuwa ta ci gaba da faɗin, "Kamar yadda kuke rayuwa a gidajenku, haka mu ma wasu a cikinmu nan ɗin ne wajen rayuwarmu. Don haka na kasance ɗaya daga cikin masu rayuwa a gidan su Anush. Na shigo rayuwar ɗanku ne don rama cuta da cuta. Saboda na fahimci ba zai daina abin da yake ba cikin sauƙi. Na tsara shiga rayuwar ƙanwarsa Rabi'a ne domin cin masa ta inda bai zato ko tsammani ba. Don haka ni da shi cuta ce ta ɗau cuta. Abin da na yi masa a baya kuma ba komai ba ne face sharar fage. Don sai na sabota rayuwarsa fiye da yadda ya ruguza ta 'ya'yan jama'a. Sai na bar babban gargaɗi wa 'yan baya masu irin halinsa a kansa, ta yadda idan suka nisa shi za su shiga hankalinsu yayin aikata makamancin abin da ya aikata. Da haka Jeje, mu je zuwa mataki na biyu, don yanzu ne wasan zai fara na gaskiya tsakanina da kai." Wani irin gigitaccen ihun tashin hankali Jeje ya buga. Jikinsa na wata irin jijjiga da magiyar don Allah ta yi haƙuri. Ya tuba, ya tuba, ta taimake sa ta yi haƙuri. Ina, ko sauraron sa ba ta yi ba. Ta ma ɓace ɓat a ɗakin. Daga iyayensa har 'yan uwan nasa su ma a ruɗe suke. Ta yanda ba ma fahimtar ihunsa da magiya suke ba. Don tuni wasu ma sun bar ɗakin a guje. A ƙanƙanin lokaci labarin Jeje ya fara zagaye anguwa. Daga bakin da suka jiyo komai a gidansu. Don nan da nan ko'ina ya ɗauki zance. Har aka samu mai ƙarfin halin zuwa anguwar su Anush ya fesa labarin da ya zarce cikin unguwa ya fara zagaye gari har kunnen 'yan jarida. Sai ga zance a gidajen rediyo, yayin da wasu ma suka fara zuwa gida wai jin ta bakin Jeje. Hakanan kuwa ba mai yiwuwa ba ne, don ganin Jeje ya zama abu mafi wahala. Wanda ma suka yi ƙarfin halin iya juriyar ganin nasa da sun shiga ɗakin suke dawowa hankali a tashe sakamakon abin da idonsu ke gane musu. Don ba tare da cin wuta ko ƙuna na gaba ɗaya fatar Jeje ta wani irin saɓulewa kamar wanda ya ƙone a cikin man gyaɗa ko wata gagarumar wuta. Babu abin da yake a kwana da yini sai kuka da ihun magiyar a taimake sa. Jikinsa na ci da wuta. Sai dai abin mamaki, a zahiri babu abin da ake gani sai jajur da jikinsa ya yi kawai. Tausayin rai duk da ana Allah wadai da abin da Jeje ya aikata. Malamai suka haɗu ana masa addu'a da fatan Alima ta bayyana kanta. Amma ƙiri-ƙiri babu Alima, babu dalilinta.
Sai nau'o'in azabar da take gana ma Jeji kawai ke bayyana kansu. Don bayan ƙuna sai ga Jeji kuma na kukan son yin fitsari amma ya ƙi fita.
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima.
Ranar ma sun ga tashin hankali a wannan matsalar, don sai da ta kai an ɗauke sa zuwa asibiti.
To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf.
Shi kansa bai taɓa tunanin fitsari zai iya zama azaba ga mutum ba sai ranar.
Ko daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar.
To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace.
Kada ku manta da ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf. Idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samunsu a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa.